الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati da sallama ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa ni'imar rayuwa da lafiya da dama da yake bamu muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidul Madina, a wannan anguwa ta Labour Office, a wannan gari namu na Jos, don ci gaba da karatu cikin wannan littafi da muke yin sa don tinkarar watan Ramadan, Siyamu Ramadan, fada'iluhu wa adabuhu wa ahkamuhu wa qiyamu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki mana jagora cikin abin da za mu karanta a yau. A yau shine majalisinmu na huɗu a cikin wannan littafi, wanda da ikon Allah subhanahu wa ta'ala sati mai zuwa zai zama majalisinmu na biyar. Inda muka tsaya a cikin wannan littafi za mu yi masa alama. Idan Allah ya kai mu Ramadan mai zuwa muna cikin rayayyu da lafiya, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Yau muna 18 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 6 ga watan biyu miladiya 2026. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yi mana jagora cikin abin da za mu karanta. A cikin wannan littafi mai albarka mun kai shafi na 14, inda ya ce min fawa'idi siyam, yana daga cikin fa'idoji na azumi wanda Allah maɗaukakin sarki ya ɗora mana mu yi. Da farko yana da kyau mu gane duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu yi yana da fa'ida, sawa'un mun iya gano ta ko ba mu iya gano ta ba. Don haka a kullum musulmi yana da kyau ya sa a ransa cewa duk abin da aka ce Allah ne ko manzansa sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi, to kar ya matsa wa kansa wajen gano me fa'idar, domin rashin isar ƙwaƙwalwarsa zuwa ga fa'ida takan iya sa ya daina ko ya riƙa jin abun kaman aikin banza ne. To wannan kuma ba shine al-istislam na musulunci ba. Musulunci shine ka miƙa wuya ka sallama, sawa'un ka iya gane fa'idar ko baka iya ba, domin Allah ya yi ka mai rauni, ƙwaƙwalwarka ma mai rauni ce ta iya gano duk abin da Allah yake son ka da yi mai fa'idar cikinsa. To amma malamai sun yi ƙoƙari wajen ciro wasu daga cikin fawa'id ko hikam. Shi yasa Sheikh Muhammadu Aminu Shanqiti yake cewa duk abin da zaka ce fawa'id na abu kaza ko hikmatu abu kaza, to ya fi kyau ka riƙa cewa min fawa'id ko minal hikma, yana daga cikin fa'ida, yana daga cikin hikima. Dan ba lalle ba ne an tuhsi jami'al fawaid aw hikam, ba lalle ba ne ka iya karaɗe dukkan fa'idojin ko dukkan hikimomin. Kenan in ka faɗi wasu, zaka iya barin wasu. Alimta shay'an wa ghabat anka ashiya'u.
Wai ka san wani abu ne, amma abu da yawa sun iya kuɓuce maka. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Malam ya ce, i'lam ya akhi muslim anna Allah farada alaina as-sawm ibadatan lillah. Ya kai ɗan uwa musulmi, ka sani cewa Allah ya wajabta mana azumi ne dan ya zama ibada, bautar Allah. Saboda haka kawai in kana yi, wani ya ce me yasa kake yi? Kawai saboda Allah ya ce mu yi. Ya ce kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum. Walahu fawaida adida, yana da fa'idoji da yawa wanda za mu iya riskar wasu, wasu kuma su kubce mana. Malam ya kawo mana fa'idoji 11 a nan. Fa'ida na farko ya ce, ƙala Allah ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ay litahsulu ala martabati taqwallahi fi siyam. Wannan ita ce, duk wasu fa'idoji a ƙarƙashin wannan suke. Allah ya ce na wajabta muku azumi ne don ku samu taƙawa, ku samu jin tsoron Allah, ku yi wa Allah ɗa'a don shi ya ce a yi tare da neman lada, ka guji saɓon Allah don shi ya ce a guji saɓon tare da tsoron azaba. Kuma yayin da ka samu taƙawa, to ka gama samun duk abin da ake so ka samu. Kuma mun ba da misalin taƙawa shine alamun kana cikin muttaqin. Azumin nan yana da hanyoyin karya shi ba tare da wani ya sani ba, amma mutum baya iya yi. Da ya zo zai yin, koda shi kaɗai ne a wurin, shi da kansa yana ji a jikinsa cewa zai aikata taɓargazar da Allah yana kallonsa. In Allah ya kama ni ina yin wannan abu, ko ya ɗauki raina a daidai wannan lokaci, me zan je in gaya masa? To idan har ka samu wannan a azumi ya bi jikinka, to zai bi sauran rayuwarka. Da ya bi sauran rayuwarka kuma shikenan an samu abin da ake so. Idan za ka taɓa abun wani, za ka riƙa jin cewa Allah yana kallon ka. Idan za ka zalunci wani, za ka riƙa tuna Allah na kallon ka. Idan za ka saɓa wa Allah wajen ƙin yin wani abu da ya ce ka yi, ko yin wani abu da ya ce kar ka yi, a dukkan rayuwarka kana hasaso Allah, to an gama samun nasara, ka zama wali. In kana so ka zama wali, to ka bi wannan matakin, domin Allah ya ce in awliya'uhu illa almuttaqun. Ba wasu ba ne waliyan Allah sai masu tsoron Allah. Idan kana so ka tsallake siraɗi cikin sauƙi, ka bi wannan hanyar. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw. In kana son aljanna, to ka sa ka dace ka zama irin wannan, domin aljanna Allah ya ce uiddat lil muttaqin, mun tanadar da ita ne ga masu takawa. Allah ka sa mu ribatu da takawar da ake so mu samu. Shi yasa azumi yake zuwa mana kamar semina. Duk inda ka ji an ce za a yi semina, to an ɗau wani lokaci an ji shiru, sai a ce to bari a shirya wani abu don ya zaburar da bayin Allah zuwa ga Allah. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sukan ɗauki wata 6 suna shirin zuwan Ramadan, suna ƙoƙarin ya zo, kuma ba wai shiri na baki ba, a'a, kimtsawa da ibada, kimtsawa da nawafil, kimtsawa da sadaka, kimtsawa da duk wani abu da ake so a yi shi a Ramadan. To su suna training ɗinsa tun kafin Ramadan da wata 6. Kai yanzu sai ya zama sati ma da Ramadan, amma kana cikin gafili, baka ma shirin an zo azumi ba. Waye san adadin mutanen da kawai ana zuwa azumi ne su ji su a ciki kawai an soma, shikenan su ji an gama, shikenan ba wani abu da suka tasirantu da shi, ba wani abu da suka gyaru da shi, ba wani abu da suka samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tir da wanda azumi ya zo ya ƙare walam yughfar lahu, ba a gafarta masa ba. Allah ka sa ba mu ba ne. Abu na biyu malam ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as-siyamu junna, ay junna Mani'un min ar-rafath wal atham wa aidan min an-nar. Azumi garkuwa ne. Garkuwan me? Garkuwa daga aikata zantuttukan banza da laifuffuka, da ma garkuwa daga shiga wuta. Matuƙar za ka yi azumi don Allah, Allah ya ce zan gafarta maka duk abin da ya gabata na zunubanka. Da an gafarta maka kuma shikenan ka tsira daga shiga wuta ai. Man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allah ka sa mu yi azumi domin ka. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, abu na uku, man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajrihi ghayra annahu la yunqasu min ajri as-sa'imi shay. Duk wanda zai ciyar da mai azumi buɗe baki, wanda mun yi bayanin wannan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, kai iya ƙoƙarinka a arzikin da Allah subhanahu wata'ala ya baka, ka riƙa yakice wani daga ciki, kana ga kaman yarwa kai, alhali tanadi kai wa kanka. Ka tanada yanda Allah ya tanadi aljanna, haka ake so ka tanadi aikin da zai kai ka ga aljanna. Ba haka kawai farar ɗaya ka ganka aljanna ba. A wallahi aljanna ta wuce wannan, sil'atullahi al-ghaliya, hajar Allah ce mai tsadan gaske. Ba ka samunta da kiftawar ido yanzu yanzu, ba ka samunta da tamanniyat, ina ma ina ma, ba ka samunta da taswifat, zan yi zan yi. Ka tsara abu, ka zama mai plan, ka tsara me za ka yi a watan Ramadan tun daga farkonsa har ƙarshensa, kuma ka riƙa bibiyar wannan abun sau da ƙafa. Shagaltuwa da bin wannan abun ma da ka tsara na ɗa'a, wallahi ya isa ya kauda tunaninka daga aikata dukkan shirme. Amma da zaran ka bar ƙwaƙwalwarka fariga, ba komai a ciki, to yanzu yanzu wasu al'amura za su shigo su rikita ka, su raba ka da bin hanya Allah subhanahu wa ta'ala, ka koma ruɗani. Daure a abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, a riƙa samun wanda wani zai yi buɗe baki ta dalilinka. Domin wani da kake gani, in ba dan albarkacin wasu daga cikin bayin Allah ba, sai ka ga ya ƙare dare da rana ma azumi yake, don bayi da abin da zai ci. Kuma kar ka jira har sai ya gaya ma. In kana hasashen haka ga wani, kawai taimaka masa. Mun sha ba da misali da Saudiya da Madina, garin manzon Allah, wanda suna cikin lada, suna cikin alheri. Ko sallah kaɗai da suke a masallacin manzo sallallahu alaihi wasallama ya isa su samu baɓaɓan lada. Amma kuma a hakan suka ƙara himma, suka fika kai da kake sallah a masallacin da kake yi, kake samun ladan sallah ɗaya kawai. To su sai su yi sallah ɗaya su samu ladan sallah 1000, kuma su fika a buɗe baki, su fika a kashe kuɗi don taimakawa bayin Allah. Yanzu wani ya aiko da tambaya yana cewa in aka bashi shi ma ya bayar yana da ladan? Me zai hana? Yayin da aka baka ya zama naka. To daga lokacin kai kuma sai ka yi alheri kai ma da shi, sai ka samu lada. Yau an baka dabino gwangwani guda, ai ya ma yawa a buɗe baki. Ɗebi iya wanda za ka yi, sauran kai ma ka yi. Wanda ya baka zai samu ladan naka, kai kuma in ka bayar za ka samu ladan na wani. Kar ka taɓa yadda da aikin shaiɗan ya ziga ka, ai ni ma bani aka yi, to ni ya zan bayar? To da ba a baka za a ba, da ba a bayarwa kai za a baka? Kar ka ɗabi'antu da aikin shaiɗan. Ash-shaytanu ya'idukumul faqr. Shi shaiɗan kullum duk abin da zaka yi na alheri zai riƙa nuna ma zaka talauci, zai ƙare. To in ya ƙare yanzu ya zaka yi? Wa zai baka? A in akwai tsoron Allah na taƙa wannan da aka ce mu yi azumi don mu samu, akwai mafita. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Komai naka zai sauƙi, mafita ta zo. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, ya azurta ka ta inda baka tsammani, tunda shine mai bayarwa. In ya tashi baka ba zai ce ga ta inda zan baka ba.
Ta inda baka tsammanin sai ga ta nan zai zo. Don haka ka daina yi wa Allah hasashen sai ta nan zai bani banda ta can. A hanyoyin arzikin Allah la tu'addu wa la tuhsa, baka isa ka irge su ba, balle ka karar da su. Shi ya san hanyoyin arzikinsa gaba ɗaya. Daure in Allah ya maka arziki, wani ya mora daga cikin arzikinka, musamman azumi. Azumi wata ne da ake so a ga bajintar bayin Allah wajen bayarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama kana ajwadan nas, ya fi kowa kyauta a kowane rayuwa ta ordinary rayuwa yana da kyauta, balle kuma a zo azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kyauta da raƙuma 100, bai ma san yayi ba. Shi kansa wanda aka ba raƙuma 100n yana ga kamar zolayarsa aka yi. To yau waye zai baka irin wannan kyauta ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Babu. Bai ma ta kirkin ba, ya bi duniya yana yaɗawa, sai ya tona ma asiri shi ya ma. Allah ya sauwaka. Abu na huɗu, malam ya ce kuma wannan abu da zaka ba mai azumin a na ukun, bayan an ba shi ladansa ne fa cikakke, sannan za a zo a samu wani ladan irin wannan da ya yi na azumin a ƙara maka. Kaga kenan kana iya azumi 10 ma a rana ɗaya. Ka yi naka, ka ciyar da miskinai ko mabukata kuma masu azumi mutum tara da naka, kaga 10 kenan. Wa ya san adadin azumin da wani zai yi kullum? Wani zai ciyar da mutum 10, wani 20, wani 30, gwargwadon arzikinka. Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi. Duk mai hali ya ciyar gwargwadon halinsa. In kana da halin bayarwa da yawa ka bayar kaɗan, Allah ya sani. Duk da ba mu ce Allah ba zai karɓa ba, amma dai ya ce me mai hali ya ciyar gwargwadon halinsa. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Wanda arzikinsa kaɗan ne ya bayar gwargwadon kaɗan ɗin, shi ma ba a ce ya noƙe ya zauna ya ce ba ni da shi ba. Wanda ba ka da shi ma da wure ka bayar a ɗan kaɗan ɗin. Ma naqasa malun min sadaqa. Babu wani kuɗi wai dan kana yin sadaka zai ragu. Ma naqasat sadaqatun min mal. Babu wata sadaka da take rage kuɗi. In ji waye? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ka yadda da hakan, ka gwada yi ka gani, sai ka ga Allah yana ƙara maka yalwa cikin samunka. Abu na huɗu ya ce, umratun fi Ramadan ta'dilu hajja. A wani wajen ta'dilu hajjatan ma'i. Umra a Ramadan tana daidai da aikin hajji. A wani riwayan daidai da aikin hajji da ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan Allah ya baka kuɗi, kar ka ga girman ibadar da za ka yi. Wallahi duk abin da za ka bayar, kamar yadda Hassan bin Ali yake faɗa, alkathiru fi zatillahi qalil. Me yawa, duk abin da ka bayar, duk yawansa, in don Allah ka bayar kaɗan ne, domin shi Allah ya fi ka mallakar mai yawan, kuma wanda zai baka zai ninninka naka. Saboda haka karkare na abin da zaka bayar, kuma kar ka ga girman abin da zaka bayar. Kar ka bari shaiɗan ya riƙa wasa da ƙwaƙwalwarka in ka tashi yin alkhairi. In kana da kuɗi da wure ka je umra. Kuma duk wanda zai tafi umra ko hajji, ba wai ya daure ya je ba, farko ya daure ya koya me ake yi in an je. Kar ka je yawo, ka je kallo, ka je ɗauke-ɗauken hotuna, wanda yau in kana kallo a satellite kana ganin mutane suna umra, yanda aka shagaltu da ɗauke-ɗauken hotuna. Ba wai 'yan Najeriya kawai ba, kowa na duniya, da farare da baƙaƙe, kowa yana so a gan shi, ya turo gida, gani a Ka'aba. Shi damuwarsa jama'a su yaba, ko da Allah bai karɓa ba. Allah ya sauwaƙa. Saboda haka ka kiyayi abin da zai ruguza maka aiki. Abu na biyar ya ce, istafid min as-sawm fi tarki at-tadkhin al-musabbab lis-sartan wal qarha.
Wa hawil an tatrukahu masa'an kama tatrukuhu sabahan. Yace daure in kana shan taba ka daina da azumi, domin taba na haifar da cututtuka da dama irin su saratan wal qurha, nau'uka ne na cututtuka wanda hayakin da ke kutsawa cikin jijiyoyi da hanji da huhu yake lalatawa. Daure ka daina, ka daina da yamma, haka kuma ka daina da safe. Wallahi na kan tuna wani bawan Allah lokacin muna Maiduguri muna karatu, in ka gan shi a gigice to an gama sahur ne yana so ya sha taba, ita ce sahur ɗinsa na ƙarshe. Ana yin buɗe baki kuma ita ce abin buɗe bakinsa. To kaga wannan ya shiga bala'i ai. Su kansu masu yin taba fa suna rubutawa a jiki cewa tana illa, mai shanta zai iya mutuwa da wuri. Su sun manta ma ajalin a hannun Allah yake, amma dai sun san illar da suka cusa wa bayi, sun san za su iya mutuwa cikin lokaci kankani in suna amfani da ita. Kuma ba wani abu da za ka duba ka hanga ka hango a ayyukan barna ka rasa gane amfaninsa kamar taba. Mai shan giya zai ce ma ya sha wani abu da ya ɗan ƙoshi ko? Mai zina ma zai ce ya ɗan ji daɗin sha'awarsa ta kau, Allah ya sawwaƙa. Mai sata zai ce ya ɗan samu dukiyar wani. Duk ire-iren waɗannan abubuwa za ka ga akwai wani nau'i na ɗan fa'ida, amma mai taba fa, ka ja hayaƙi ka fitar, shikenan. To me ka samu a ciki? Me amfanin da ka samu? Me daɗin? Wallahi sai ka rasa. In Allah ya tafiyar da hankalin bawa, wallahi kai ka san ba wanda ya sai dawo masa da shi sai Allah. Man yahdillah fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wallahi in Allah ya shiryar da kai to ka shiri, ba wanda ya sai ɓadda kai. In ya ɓadda kai kuma ba kai saka shiri ba, ba wanda ya sai dawo da kai. To sai dai a riƙa wa mutane addu'a. Duk wanda ka same shi yana ya faɗa cikin irin wannan jarabawa, to a taya shi da addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya fidda shi. Abu na shida, malam ya ce as-sawmu yurihu jihaz al-hadm wal ma'ida min ana'i amalihima al-mutawasil. Azumi yana sauƙaƙawa wato abin da ke narka abinci a ciki, in abincin shiga ya narka shi, da wurin zaman abincin, yana hutar da su daga wahalar da suke ɗauka na aiki kullum kullum. Don wani ba azumi buni buni zai ci, buni buni zai ci, yana sa wannan ababen aikin aiki a koda yaushe. To azumi yana ragewa. Wa yuzibul fadalat, kuma yana narkar da duk wani abu da yake ƙari ne a cikin cikinka. Wa yuqawwil jism, yana ƙarfafa jiki. Wa huwa mufidun aidan li amradin kathira. Likitoci da dama sun tabbatar da cewa akwai nau'ukan cututtukan da ba sa mutuwa su bar garkuwar jiki sai da azumi. Wa yurihu siyam almuddakhinin min ta'ati ad-dukhan al-muharram shar'an wa yusa'iduhum ala tarki. Kuma azumi yana taimakawa mashaya, masu shaye-shayen koma me, yakan taimaka musu inda imani a ransu. Wani sai kaga ta dalilin azumi ya daina shaye-shaye. In dai zai yi azumi mai kyau kuma ya jure yanda ya iya jurewa da rana, ya gwada jurewa da daddare, ba zai sha wani abin da yake sha ba daga cikin ababen sha na haram. Wallahi in ya dage da addu'a sai kaga zuwa ƙarshen azumi ma ya daina shan komai. Allah ka shiryar da masu shaye-shaye, ka sa su gane cewa shaye-shayen nan babu alkhairi a ciki. Abu na bakwai ya ce as-sawmu tahdhibun lin-nafs wa ta'widun laha 'ala alkhair. Shi azumi yana tsaftace zuciya, yana ƙoƙarin ɗora zuciya akan aikin alheri, wan nizam da tsari, wa ta'a da yi wa Allah biyayya, wa sabr da haƙuri, haƙurin duka nau'ukan haƙuri. Azumi na koya maka haƙurin ɗa'a, yana koya maka haƙurin gujewa saɓo, yana koya maka haƙurin yadda da ƙaddarar rayuwa. Yau inda babu ce ta same ka, baka samu abincin wuni ba, za ka iya jurewa. Wal ikhlas, da yi don Allah, wa quwwatul irada, da ƙarfin yunƙuri da manufa, duk abin da ka sa a gaba da ikon Allah subhanahu wataala a cikin azumi ana samun wannan. Saboda haka azumi babbar ibada ce, babbar semina ce, ba a sakaci da ita. Shiri ake mata na musamman, don ba a da tunanin za a dawo wani azumin da kai a raye, Allah kaɗai ya sani. A cikin nan waye za a yi azumin banan ma da shi, Allah ne ya sani, balle na baɗi. Allah ka sa muna cikin wanda za su yi azumi da yawa a gaba. Allah ka ba mu ikon cin ribar rayuwarmu. Azumi tabbas yana koyar da kai tsarkake ibada don Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah yana cewa as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Azumi nawa ne, ni zan san me zan ba mai azumi, in ji Allah. Don me? Domin ya turku ta'amahu wa sharabahu min ajli. Yana barin ci da shansa don ni. Saboda haka kai ma daure in ka ji wannan bayanin ka shiga cikin bayin Allah na gari waɗanda zai yabe su wajen barin ci da shansu domin sa. Abu na takwas ya ce yash'uru as-sa'imu bil musawa baina ikhwanihi as-sa'imin fayasumu ma'ahum wa yuftiru ma'ahum wa yahissu bi wahdatin islamiyyatin 'amma. Mai azumi zai riƙa jin cewa lallai yana tare da ‘yan uwansa musulmi gaba ɗaya, suna aiki iri ɗaya, su tashi tare, su zauna tare, su kwanta tare, su ci tare, su sha tare. Azumi zai riƙa nuna maka ashe lallai Allah Maɗaukakin sarki da ya ce inna khalaqnakum min zakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Zaka gane wannan a azumi. A wuri biyu manya-manya na ibada ake gane daidaituwan al'umma, da azumi da aikin hajji. A azumi dole duk kuɗinka ka sha yunwa yanda talaka yake sha. Duk kuɗinka dole ka jira sai lokacin da aka ce a ci a ci. Haka za ka ga talaka a gajiye, kai ma a gajiye. A nan za ka gane ashe dukkanmu ba wani fifiko da mu, ba wani fifiko muke da shi ba a wajen Allah. A aikin hajji shi ma haka za ka ga mutane duka da kaya iri ɗaya. Duk kuɗin mutum ba ka iya gane wannan alhaji wane ne, wannan gwamna wane ne, wannan wane ne, saboda duk kun yi shiga iri ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala farqa baina arabiyyin wala a'jami wala aswada wala abyada illa bittaqwa. Ba bambanci tsakanin balarabe da wanda ba balarabe ba, da baki da fari duk ba wani bambanci, da na nesa da na kusa duk ba bambanci. Me bambancin? Tsoron Allah. Don haka daure ka yi wa Allah da'a, daure ka yi wa Allah biyayya, wallahi sai ka ga wanda yake gindin maganin a lahira ka yi gaba da shi. Wani yana can a Makka a gindin Ka'aba, amma an ka kiyaye da kyau, wallahi sai ka ga yawmal qiyama kana gaba da shi. Ba ruwan Allah ya ɗaga wani ya sauke wani. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Abu na tara ya ce yuhissu sa'imu bil ju' fayuwasi ikhwanahu al-ja'i'in wal muhtajin. In kana da kuɗi ka ji yunwa lokacin azumi, zaka tausaya ka tuna cewa lallai fa ashe talakawa suna shan wahala. Domin wani kullum haka rayuwarsa take, kawai azumi ne ya zo na ibada ya yi daban ya shiga cikin jama'a, amma shi in ya samu breakfast to baya samun wani abu sai kuma ya zo cin abincin dare. Da rana kam yana faɗi tashi kawai, baya ma tuna dama zai ci, don ya san ba zai samu ba. To ka riƙa tunawa da wannan, ka riƙa jin cewa 'yan uwanka da suke cikin yunwa lallai suna buƙata a taimaka musu. Kuma a cikin azumin ka bi gida-gidan da ka san suna cikin yanayi mara daɗi a rayuwa, ka taimaka musu.
Wa yatasaddaq alal fuqara'i wal masakin, kai sadaka ga mabukata da miskinai, kar ka gajiya. Kuma koda ka ga wani ya ba wani, kai in kayi niyan bashi, ƙara masa, domin abin da ka bashin kan azumi ya ƙare ya sake ya ƙare, kuma zai nemi wani. Allah ka taimake mu wajen taimakawa ‘yan uwa. Abu na 10, idan imtana'a as-sa'imu anil halali tam'an fi mardati Allah ta'ala, fal aula an tanqada nafsuhu lil imtina'i anil haram. Idan har ka yi wa Allah biyayya, ka sallama, ka hana kanka ci da sha, ko da kana ɓoye a ɗaki, ko da baka garinku, ko da kana garin arna da ba sa azumi, ka je ka ganka cuku-cuku a cikinsu, kowa na ci yana sha, ba daidai ba ne kai ma ka ce bari ka ci ka sha. In har ka iya hana kanka wannan don neman yardar Allah, to ashe ya fi cancanta ka yi ƙoƙari ka hana kanka cin haram a kowane lokaci. In har ka iya jurewa wahala don ɗa'a, to ka jurewa wahalar ne danna yunƙurin da zuciyarka za ta iya saka don ka saɓa wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Abu na 11 na ƙarshe, al'amanatu wa muraqabatullah. Azumi na koyar da kai amana. Yana daga cikin fa'idojin da zaka koya a azumi, riƙe amana. Wace amanar? Amanar Allah ya ce karkaci kuma baka ci ɗin. Amanar lura da cewa Allah na kallon ka. Fahina yatruku as-sa'imul muftirat, lokacin da mai azumi zai guji duk abin da zai karya masa azumi na ci da sha ko saduwa da iyali, wa huwa ya'lamu anna Allah ta'ala yuraqibu, kuma yana sane Allah na lura da shi, fa yata'awwadu al-amana, wannan zai sa ya saba da riƙe amana fi ta'amulihi ma'an nas, wajen mu'amalarka da mutane. Idan har ka kiyaye amanar Allah subhanahu wata'ala, baka ci abinci ba lokacin da kake ɓoye, kana jin Allah na kallon ka, to in wani ma ya baka amana ya juya baya, kar ka yi murnar cewa Allah ya koro ya kawo maka. Kar ka yi tunanin in zai dawo neman haƙƙinsa za ka hana shi. Ka yi iya ƙoƙarinka ka ga cewa idan akwai haƙƙin wani a gunka kuma ya zo neman haƙƙinsa, to kar ka yi sakacin bashi, daure ka bashi haƙƙinsa. Domin me? Domin Allah ya san da wannan amanar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa me? Addil amanata ila man itamanak wala takhun man khanak. Yi ƙoƙari ka mai da amana zuwa gun wanda ya baka, kar ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Karama da abu mai kyau kenan. Saboda haka azumi yana koyar da mu amana, yana koyar da mu lura da cewa Allah Maɗaukakin sarki yana kallon mu a duk inda muke, a duk yanayin da muke. Kar mu taɓa yadda sheɗan ya ziga mu mu saki tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Darasi na gaba, malam ya ce al-ayyamul lati yahrumu sawmuha. Ga wasu ranaku kuma da a shari'ance haramun ne kai azumi a cikinsu. Kwanaki ne guda huɗu da malam ya lissafo. Na farko, yauma al'idain, ranakun idi guda biyu, Idul Fitri da Idul Adha, idi karama da idi babba. Waɗannan iduka guda biyu addinin Musulunci ya hana mutum ya yi azumi a cikinsu. Idan an gama sallah an idar da azumi, idan an idar da azumi za a yi idi. Idan Zulhijja ya kai kwana 10, washe garin hawan Arfa za a yi idi. Waɗannan kwanaki guda biyu An haramta wa musulmi yin azumi a ciki. Liqauli Umar bin Khattab radiyallahu anhu: inna hadhaini yawmani naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an siyamihima. Yace waɗannan kwanaki ne guda biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a yi azumi a ciki. Yawma fitrikum min siyamikum, ranar da kuka ajiye azumi, aka gama azumi, to wannan rana ita ce ranar Idi karama. Wal akhar yawma ta'kuluna fihi min nusukikum, ay Idul Adha, ranan da kuke ci na yankanku. Waɗanda suke Makka suna cin naman hadayansu, waɗanda ba su samu zuwa Makka ba suna cin naman layyansu, ga wanda Allah subhanahu wata'ala ya azurta su da yin layyar. Kuma ko da baka yi layyan ba, haramun ne ka yi azumi a ranar. Karka ce dan ni ba ni da abun layya, me ma amfanin in zauna ban yi azumi ba? Ba a yin azumi a waɗannan ranaku. Abu na biyu, rana na biyu, ayyamul haidi wan nifas, ranakun da mata suke al'ada na haila da kuma al'adar aihuwa, jinin aihuwa. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama fi haqqil mar'a: alaysat idha hadat lam tusalli wa lam tasum, fadhalika nuqsan diniha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa a wata magana da yayi da yake cewa na qisatu aqlin wa din, mata suna da raunin ƙwaƙwalwa da addini. Sai wasu mata abun bai musu daɗi ba, sai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ta ina muke da raunin hankalin? Ta ina muke da raunin addinin? To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su amsa, ya ce: alaysat idha hadat lam tusalli wa lam tasum? Shin mace idan tana al'ada ina za ta daina sallah kuma za ta daina azumi? Suka ce ƙwarai ana yin haka. Sai ce fa zalika nuqsani diniha, wannan shine raguwar addininta. Lokacin da ita ba ta sallah, ai namiji yana yi. Lokacin da ba ta azumi, ai maza suna yi. Saboda haka azuminta ya samu naƙasu a wajen, sallarta ta samu naƙasu a wajen, duk da za ta rama azumi, amma ai ba za ta rama sallah ba. Allah ya ɗauke mata wannan. Ko ta nan wajen ma za su yadda cewa maza sun fi mata. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Amma game da hankali fa, sai ya ce musu: shahadatu imra'ataini ta'dilu shahadatu rajul. Shaidan mata biyu ne suke zama daidai da shaidan namiji ɗaya. Mace duk hankalinta ita kaɗai ba za ta iya zama shaida ba, sai an ƙaro wata. Fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atan. In babu maza biyu, to a samu namiji ɗaya da mata biyu sai su yi shaida. Sai Annabi ya ce fa zalika nuqsani aqliha, wannan shi yake nuna hankalinta yana da rauni akan namiji. To saboda haka dai waɗannan jini da yake zuwa wa mata, Allah ya san da shi, ya kuma ɗora musu addini, ya kuma ce su kiyaye su yi addinin yadda yake. Shi sa malamai da dama suke kwaɓan mata da shan abin da zai hana al'adarsu zuwa, wai don kar su rama azumi. Ai Allah ya san da al'adan kuma ya wajabta azumi. Me naki na cewa zaki daƙile al'adan don kar ki rama azumi? A hanyar daƙile al'adan, idan wani ɓarna ta ɓarnatu har kika kai ga halaka, to kina cikin waɗanda suka hallaka kansu da Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Kar ka yadda ka jefa kanka cikin halaka. Saboda haka mata su kiyayi shan abin da wai zai hana al'adar su zuwa, ba dan komai ba wai sai dan su yi azumi cikakke. Ba sa son ramuwa. Suna ƙoƙari kenan su yi ne su ƙyamaci yanda Allah ya ɗabi'antar da su. Kuma duk mutumin da zai kauce wa yanda Allah ya ɗabi'antar da shi, Ya faɗa cikin me? Al-mughayyiratu li khalqillah, masu canja halittar Allah waɗanda Annabi ya la'ance su. Saboda haka mata su kiyaye wannan. Allah ya sa mu dace. Abu na uku da aka haramta, ko kwanaki na uku da aka haramta yin azumi, shine muwasalatu sawmi yawmayn mutataliyayn fa akthar qasdan bila iftar, wa yusamma bil wisal. Jona azumi babu wani uzuri, babu wani dalili. Yau in ka samu kanka a wani dalili da ba abincin, babu alamarsa, hatta kai ga kayi azumi, kayi buɗe baki, ba abun buɗe bakin, an sake ɗauko wani azumin da kai, wannan larura ce. Larura ba abin da ba ta haifarwa. Amma haka kawai da sanka, wai don ka gwada jarintarka, a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan, domin ya ce iyyakum wal wisal, ina jan kunnen ku da jona azumi da yawa. Wata rana sahabbai sun ga Annabi yayi haka, sai su ma suka kwaikwaya. Sai ya ja su, ya so ya ƙara wasu kwanaki, sai abin ya dace da ƙarshen azumi. Sai yake ce musu, ba dan azumi ya zo ƙarshe ba, da na ja ku kwanaki da yawa, don ku gane cewa ana lastu ka hay'atikum, ni ɗin ba irin ku ba ne. Abitu yut'imuni rabbi wa yasqini, ina kwana Allah na ciyar da ni ya shayar da ni. So haka dan na yi azumi da yawa, ku ba a ce ku yi shi da yawa ba. Wannan khususiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa mu aka ce mana da an yi buɗe baki, maza maza ka yi buɗe baki. Mun karanta cikin adab na asau, ba burgewa ba ne ka jona ko ka bar lokacin azumi yayi tsayi, wai kai kana tunanin baka son ka yi buɗe baki, wai kana da juriya. A ba juriya bace wannan, saba wa dokar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam: la tuwasilu, fa ayyukum arada an yuwasil falyuwasil hatta as-sahar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku riƙa jona azumi. In har mutum yana so ya gwada jiran azumi ya ɗau lokaci mai yawa bai yi buɗe baki ba, to kadai ya wuce lokacin sahur. Duk daɗewarka, ma'ana in baka ci abinci ba har dare, to kar ka bari har lokacin sahur baka ci ba. In lokacin sahur yayi, yi maza maza ka ci. Duk da shi ma wannan ɗin ba abun burgewa ba ne. Abun burgewa shine ka yi buɗe baki, ka jira kuma lokacin sahur ka yi sahur. Allah ya sa mu dace. Abu na ƙarshe, yawmu shak, ranan shakku, shine yawmu 30 min shahri Sha'ban. Ranan da aka ce Sha'ban ya kai 30, to ba a so ka yi azumi a wannan ranan. Domin me? Domin rana ne da ake tunanin shin yana 29 ko ya cika, ana wannan kokwanton, to aka ce kar ka yi. Kuma idan aka ce shakku, huwa taraddudu baina amrayni min ghairi rujhani ahadihima ala al-akhar. Ka riƙa kokwanto akan abu biyu ba tare da ɗaya yarin jayi ɗaya ba. In ɗaya yarin jayi ɗaya, fa huwa dhal. Saboda haka ka kiyayi yin shakku. Ibada da shakku ba a so. Shi sa kuma duk abin da ka yi shakku ya biyo bayansa, aka ce yi watsi da shakkun, ka ginu akan abin da ka san ka yi. Yau in ka yi alola misali, ka taho masallaci, dab da shiganka masallaci sai ka soma shakku a hanya, anya bata karye ba, kaga baka da garantin ta karye ai. To aka ce yi watsi da wannan shakkun, kar ka biye masa, ka yadda alolarka na nan, ka zo ka yi sallarka. Abin da zai warware ta ɗayan biyu ne, ko ka ji ƙarar fitar tusa ko ka ji warinta. To kawai kana da garanti ka yi tusa kawai, to sai ka koma ka sake alola. Amma shakku, kana jin kamar na yi kamar ban yi ba, aka ce yi watsi da wannan. Har ma in ka bari shakkun yayi yawa a tattare da kai, to wani shaidan yana zuwa, shi kuma bai da aiki sai wannan, sai ya makalu da kai. Mun karanta wannan hatta a Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Sheikh Usman bin Fodi.
Kar ka bari shakku ya aure ka. Idan ka bari shakku ya aure ka, to duk abubuwanka na ibada za su riƙa tafiya a susuce, ka kasa zama mustaqim a al'amuranka. Allah ya kiyaye. Liqauli Ammar bin Yasir radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: man sama al-yawm alladhi yashukku fihi faqad asa Abul Qasim. Duk wanda yayi azumi ranan da yake shakku a ciki, an ga wata ko ba a gani ba, to ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shine Abul Qasim. Allah madaukakin sarki ya sa mu riƙa ibadar mu cikin garanti, kar mu riƙa ibada cikin taraddudi da shakku. Allah ya sa mu dace. Ba mu san lokaci ya yake wani. Akwai wani maudu'i a gaba, al-ayyamu allati yukrahu sawmuha, kwanakin da ba a so a yi azumi. In ka yi ba a ce ka yi haram ba, amma da ba ka yi ba da yafi, shine makruh. Sawmu yawmi Arafa lil hajji alwaqif biha, azumin ranar Arfa ga wanda yake hawan Arfa din, alhajin da ya je filin Arfa, gashi a filin Arfa, ganinka a wannan filin kadai wata rahama ce, domin Allah yana alfahari da ku, zai gaya wa mala'iku me kuka zo yi, ga kunan ta ko'ina. Mala'iku za su ce kun zo neman gafara, Allah zai ce ku shaida na gafarta musu gaba ɗaya. Allah yakan yi wannan mubaha ne da ‘yan Adam lokaci yana tuna wa mala'iku lokacin da ya halicci annabi Adam, ya ce zai sako shi a doron duniya, suka ce wa Allah ne, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima' wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Ma'ana ni na sani a cikin ‘yan Adam ɗin da kuke ganin yufsidu fil ard wa yasfiku dima, a cikin su akwai nagari. To duk shekara sai Allah ya nuna wa mala'iku ga sunan, duk wanda kuke gani a nan nagari ne da ya bar duk wani harkarsa ya taho nan ya amsa kirata. To ku shaida kuma in ma yana da laifi na gafarta masa. To shi yasa shagaltuwarka da wannan kaɗai ya wadatar. Mu da muke gida ba mu je hajji ba, to mu kuma sai aka ce mana mu yi wannan azumin don mu samu me ɗosanin alkhairin da kuke samu a filin Arfa. Ce wanda ya azumin ranar Arfa zai kankare masa zunuban shekarar da ta wuce da wacce ta saura. Malam ya kawo wani hadisi ya ce arsalat Ummul Fadl ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam bi qadahi labanin wa huwa waqifun ala ba'irihi bi Arafa fashariba. Ummul Fadl ta aiko wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam wani nono yana tsaye a filin Arfa, ya karɓa ya sha, dan ka gane cewa ba gun yin azumi ba ne. Abu na biyu, yawmul jumu'ati munfaridan, ranar juma'a ita kadai, ba Asabar ba Alhamis. Annabi ya ce la tasumu yawmal jumu'ati illa wa qablahu yawmun aw ba'dahu yawm. Kar kai azumi ranar juma'a sai dai kafin shi an yi Alhamis, ko kafin bayan juma'ar ayi Asabar, ayi juma'a ayi Asabar, ko Alhamis da juma'a. Duk da cewa juma'a rana ce mai falala, ranar idi ce na sati, amma ba a samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raya ta da azumi ba. Abu na uku, yawmu sabt munfaridan, shi ma ranar azumin ran Asabar shi kadai, domin Annabi ya ce la tasumu yawma sabt illa fi mafturida alaikum, sai azumin da ya zama dole. Wa in lam yajid ahadukum illa lihaha inabin aw udi shajaratin falyamdaghu. Idan mutum bai ma samu wani abu ba sai ɓawon inabi ko kuma wani itace dai da zai tattauna a san baya azumi, to ya tattauna shi ya haɗiye yawon dan a san ba azumi yake yi ba, ko da bai samu ruwan sha ba ma. Abu na huɗu, saumu dahar, kullum kullum ka riƙa azumi. A ba a san wannan. Wa huwa sunna wa huwa sanatu kulluha fala fitra li fala fitr, kai azumi duk shekara.
Baka ci abinci ba duk shekararka, kullum kana azumi. Annabi ya ce la sama man sama al-abad, a wani wajen la sama man sama dahar. Duk wanda ya azumi kullum bai da azumi, duk da a zahiri gashi yana azumi, amma a wajen Allah bai da azumi. Abu na biyar, saumul mar'ati wa zawjuha hadir illa bi iznihi. Mace ta yi azumi, azumin nafila, azumin taɗawu'i, kai ko da azumin ramuwa ne, tunda ba ranakun azumi ba ne, ta sanar wa mijinta in yana gari, ina so in fara ramakon azumina da ban yi ba a azumin Ramadan, don ya sani, domin yana da haƙƙi akan matarsa a kowane lokaci. Nisa'ukum harsun lakum fa'atu harsakum anna shi'tum. Matanku gonakinku ne, ku zo musu duk lokacin da kuka ga dama, a ta yanda kuka ga dama. Saboda haka mutum ba a ƙayyade masa lokacin saduwa da iyalinsa ba. Inda zai zo da rana wata sha'awar ta koro shi daga waje, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya ga wata mata ta burge shi, ta ba shi sha'awa, to ya garzaya je gidansa, domin abin da yake tattare da wannan matar akwai shi a gun matarsa. To sai ka dawo gida a wannan yanayin, sai kuma ta ce ma ina azumi, to wajibi ne ta karya shi. Domin me? Domin taɗawu'i take yi, kuma yi maka biyayya wajibi ne. Idza ta'arada alwajib wal mandub qaddima alwajib ala almandub. Idan wajibi yayi karo da mustahabbi, to ana tura mustahabbi ayi wajibi. Dan haka mata masu yin azumi to su tabbata mazajensu suna ba sa gari, in kuma suna gari to su nemi izininsu. Annabi ya ce la tasumul mar'atu wa ba'luha shahid. Kar mace ta yadda ta yi azumi mijinta na nan, illa bi iznihi, ya ce sai da izininsa. Ghairu Ramadan, amma banda azumin Ramadan. Wannan azumin ko yana nan ko baya nan, shi ma lokacin da sha'awar za ta koro shi, shi ma yana azumin aiki. Saboda haka baya buƙatun sai an nemi izininsa. Abu na ƙarshe, ayyamu tashriqi thalath, ranakun bayan babbar sallah. An yi sallah ranar 10, ranar 11, 12, 13. To waɗannan ranaku ba a azumi a cikinsu suma. Wa hiya al-hadi ashar wa thani ashar wa thalith ashar min shahri dhil hijja. Qala sallallahu alaihi wa sallama ayyamu tashriq ayyamu aklin wa shurbin wa dhikrillah. Ranakun nan na bayan sallah guda uku, ranan ci da sha ne da ambaton Allah, yawaita zikiri da ci da sha, duk a cikin hidimar sallah ake. Wanda aka ɗaga masa ƙafa ya yi azumi a cikinsu sai mai aikin hajji, wanda ya yi hajjin da yake buƙatar yanka kuma bai samu yankan ba, wanda Allah ya ce ya yi azumi thalathata ayyamin fil hajj wa sab'atin idza raja'tu. To malamai suka ce wannan kwanaki ukun ana yin su a Mina. Da ya zauna shiru a Mina yana da nauyi a kansa, suka ce an yadda ya yi azumin kwana ukun nan a Mina, ba sai ya jira an dawo Makka ba, ba sai ko an zo Madina ba, a'a, tunda ana can ana zaman ibada, kowa ya shagaltu da ibada, to shi ma ya yi azuminsa a nan, an yadda ya yi, babu laifi. Amma wanda bai je aikin hajji ba, aka yi sallar Idi babba, to kar ya ce zai yi azumi washe gari da washe gari da washe gari. Da wannan muka zo ƙarshe a yau. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Insha Allahu ta'ala, sati mai zuwa shine satinmu na ƙarshe da za mu rufe wannan karatu har zuwa bayan sallah. Abin da muka yi daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad.